Assalamu alaikum uwa. Barkanmu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Makahon So, kashi na 20. Wanda Bilkishuwa ta rubuta, Yasmin kuma ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fatan Allah ya saka musu da mafificin alkhairi, amin summa amin. Ku ci gaba da kasancewa da wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku a koda yaushe. Ni ne naku kamar kullum Abdullahi Muhammad Sani, Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi. Kiran sallah asuba ne ya tayar da ita da addu'ar tashi daga bacci daga bakinta. Kallon ɗakin ta dinga yi a tsorace, tana tunanin me ya kawo ta cikinsa. Bata gama tsinkewa da lamarin ba sai da ta hanga ta dinga ganin hotunan bikinsu ita da Suwaid. Mamaki ne ya mugun kama ta, shin yaushe ne suka yi wannan hotunan? Ko dai shi da Sayyada ne? Ƙafafunta ta zura a hankali, jinsu a kan filo ya sake bata mamaki, ba dai garin bacci ta yasar da su a ƙasa ba. Toilet ta faɗa ta yi wanka, ta ɗaura alwala ta fito. Rakatan fajar ta soma yi kafin a yi kiran sallah ta bi. Sanda ta idar ne ta ɗauko Alƙur'ani ta soma karantawa, tana jin wani sabon abu kamar wani sabon abu take yi. Izu 4 ne ta yi ta buɗe azkar tana karantawa, shi ma tana jin kamar sabon abu. Sai da ta ga ƙarfe 6 ya yi ta miƙe ta gyara gadon ta maidar da filo ɗin, sannan ta wuce ta buɗe ƙofar. Cikin mamaki ne ta tsaya kallon Yaya Suwaid da yake bacci a bakin ƙofa ya takure kanshi. Juya ta yi ta ciki da sauri tana mai da numfashi. Hango wayanta da ta yi ne a kan dress mirror ya sa ta yi saurin ɗauka ta soma dialing ɗin lambar Safwan cike da tashin hankali. Safwan kan da kwantawarsa kenan da zumar komawa bacci, a rikice ya miƙe. Jin ringtone ɗin da ya sa tuwini ɗinsa. Ba zai iya tuna yaushe rabon da ya jiyo irin ringtone ɗin ba. Da hanzari ya yi rejecting ɗin call ɗin nata, ya kirawo ta nan take. Sallama yake bata ba shi damar ƙarasawa ba ta tare shi. Tuwini, a ina nake? Me yake faruwa da ni? Ya Suwaid, ya na gani da wani hotuna na Suwaid, me hakan yake nufi? Kukan da ya ƙwace mata ne yana ta ƙarasawa. Cikin murna ne yake cewa alhamdulillah. A nutse ya fayyace mata duk abin da ya faru, har kawo amaryar da aka yi mata. Wani masifaffen kuka ne ta fashe da shi wanda rarrashin duniya Safwan ne, amma ta ƙi yin shiru. Ba abin da ya fi ƙona mata zuciya irin auren da Suwaid ya yi. Fushi Safwan ya kashe wayar, ganin haka ta nutsu ta kira shi amma ya ƙi yin picking. Sai da ta yi masa 10 miss call ne tukunna da message guda 5 ya ɗauka. Nasiha ya mata mai ratsa jiki, don daga nan suka shiga hira kamar ba gobe. Jin tana hamma ne ya mata sallama da niyyar zai kira ta anjima. Kwanciya ta nan take kuwa bacci ya ɗauke ta, wanda ba ita ta farka ba sai wajen ƙarfe 12. Suwaid tun sanda Safuwa ta maida ƙofa ta rufe ya tashi da sauri ya wuce part ɗin shi. Ya sauke farali ya sake kwanciya. Ya yi bacci. Ko da ta tashi toilet ta faɗa ta tsala wanka ta fito. Zama ta kan stool ta tsane jikinta ta shafe jikinta da mayuka masu laushi da ƙamshi. Simple make-up ne ta yi applying wanda ya mugun yi mata kyau. Bayan ta gama shafe-shafen nata ne, ta nufi cupboard nata ta ciro wani arnon jan fitar gown ne na roba material ta saka. Sai da ta saka sannan ta ɗaura gown tata da ya mugun yi mata kyau. Feshe jikinta ta yi da wasu turare masu tsada sannan ta shiga Kallon haɗaɗɗen ɗakin nata da aka ƙawata mata da tsadaddun kaya. Idonta ne ya sauka a kan wani angle da ta hango jeran akwatunan da ke nan a jere, ga ta sunan jere guda 18. Sai da ta gama ƙare musu kallo sannan ta shiga bin wedding pictures nasu. Ɗakin tana wani farin ciki ne ya mamaye ta. A ƙarshe dai ta mallaki wanda take so. Da ta ga fara'a a fuskar shi ne ta tabbatar da cewa kamar ya rage wannan muguntar da ya saba yi a kanta. Kuma hakan ya daɗa nuna mata cewa tabbas da amincewarsa ne aka yi wannan auren. Mamakinta ne ya ƙaru, duk yadda ta duba hoton nan sai ta ga yana ƙanƙame da ita, kamar wadda aka ce za a ƙwace mai ita. Ita kam za ta so ta ji labarin abin da ya faru lokacin da ba ta da hankali. Black belt nata ta ɗauka ta yane kanta ta wuce falo, nan ma ƙare masa kallo ta yi, don sosai ya yi mata kyau, yadda aka yi mata decoration ɗin ya fi komai janye mata hankali, ga colour ɗin da aka haɗa mata a falon sun yi, hotunan dinner ɗinsu ta shiga kallo cikin mamaki. Ganin yadda suke kissing ɗin juna ita da shi. Ta ma ba ta sani ba komai ya faru a haka. Ragowar bedrooms nata ta dudduba su ma kuma sosai suka burge ta. Ta ta yi wa iyayenta addu'a. A kicin kan kasa jurewa ta har sai da ta yi selfie a cikin kicin ɗin. Sai da ta gaji ne ta fito ta kwanta a kan two-seater. Ta soma tunanin ya za a yi ta iya zama da Zee, wato matar Yaya Suwaid. Tana nan a wannan halin Suwaid ya shigo ɗauke da sallama a bakin shi. Cikin mamaki ya shiga ƙare mata kallo, jin ta amsa sallamar shi. Kallonsa ita ma ta yi kamar lokacin ta soma sanya shi a idanunta. Sosai gyaran gashinsa ya burge ta, ga baƙar singlet da baƙin short da ya sanya. Kallonsa take daga sama har ƙasa. Ƙarasawa kusa da ita ya zauna, ba ta kula ba ma. Iska ya hura mata ta yi saurin saukar da kanta ƙasa. Cikin muryarta ne mai daɗin ji ta ce, "Ya Suwaid, ina kwana?" Cike da ƙin yarda ya riƙo siraran hannunta. Ya ma kasa magana ma don gaba ɗaya kansa a ɗaure yake. Cewa yake, "Mai fulawa, ke ce kuwa?" Gyaɗa masa kai ta a hankali sai kuma ta yi saurin amsa mishi don kar ta sha mari, ta san ba a ba shi amsa a haka. Murmushi ya gano abin da hakan ke nufi ya janyo ta jikinsa ya yi hugging nata. Hamdala ya dinga yana, "Allah na gode maka da ka dawo min da fulawa ta lafiya ƙalau. I love you so much Safuwa. Ke ce hasken rayuwata. Don Allah ki gafarta min, ki yafe min abin da na yi miki. Makahon son ki ne da nake yi ya sa na makance gaba ɗaya nake miki abubuwan da nake miki. Ina matuƙar son ki kuma ina ƙaunar ki. Ki bani dama na gyara abubuwan da na yi miki. Duk da na san ban cancanci yafiya lokaci guda ba, amma na gano kuskure na da na aikata kuma insha Allahu ba zan sake ba. Ina so ki manta da duka abubuwan da na yi miki a baya. Mu dawo mu gina sabuwar rayuwa mai cike da so da ƙauna. Insha Allahu ko tsawa ba zan sake miki ba ballantana wani kallon banza insha Allah." Share hawayensa ya yi ya zame ta daga jikin shi, still hannayensa na riƙe da nata. Ya sauka daga kan sofa ɗin. Ya durƙusa da gwiwoyinsa a gabanta. Kamar wani gunki haka Safuwa ke binsa da kallo don ko motsi ta kasa yi. Sake ƙanƙame hannunta ya yi cikin hawaye. Ya ci gaba da bata haƙuri abin tausayi. Zamowa ta ita ma daga kan kujerar. Ta yo ƙasa ta faɗa jikinsa ta ƙanƙame shi kamar za ta koma jikin shi. Duk wannan abin da yake mata dama yana son ta amma ya ƙi nuna mata, saboda me zai mata haka. So take ta faɗa masa yadda take jarabar son shi amma kuma abin baƙin cikin sai ta buɗe baki sai ta kasa. Sake matse ta yayi a jikinsa. Sun fi minti 15 a haka sannan a hankali ya ɗago ta ya soma magana. "Mai fulawa, na san ba za ki amince ba.
Ba za ki yarda da kalaman da nake miki ba, amma wallahi ina son ki kuma a shirye nake da na mutu ko ma sau nawa ne in dai a kanki ne. Miƙewa ya yi a hankali ya miƙar da ita, hannunsa sarƙe da nata suka wuce wani ƙofar da ta gani ɗazun tana son shiga ta fasa. Buɗewa ya yi nan suka ɓullo wani korido. Tafiya kaɗan suka yi suka ɓullo wani haɗaɗɗen falo. Abin mamaki duk abin da ke cikin falonta duka iri ɗaya ne da wannan falon. Ba su tsaya a nan ba. Nan suka wuce bedroom ɗinsa da ita. Nan ma abin mamaki ta soma ƙarewa ɗakin kallo, komai irin nata ne. A gefen gado ya zaunar da ita ya miƙe ya je ya kullo ƙofa. Da sauri ta ɗago tana kallon shi. Ya sake mata murmushi kawai. Buɗo cupboard nashi ya ɗauko wani haɗaɗɗen littafi ya dawo kusa da ita ya zauna ya ɗaura mata a kan cinya. Ki duba ki gani baby. Ba yau aka soma kiranta da baby ba, amma da ya fito daga bakin Yaya Suwaid sai da tsikar jikinta gaba ɗaya ya tashi. Kallon kwaba ɗin littafin take sannan ta dawo tana kallon shi. Gyaɗa mata kai yayi ta soma duba rubutun da ke jikin littafin. Lumshe idanu ta yi, hawaye suka soma zubo mata. Kwanto da kansa ya kan kafaɗarta. Sake lumshe ido ta yi ta soma bi tana karantawa. Tun lokacin bai iya rubutu da Turanci sosai ba. Murmushi ta yi ta buɗe second page, nan ma har da dariya ta haɗa. Shi kuma binta da kallo kawai yake yana jin kamar zai cinye ta. Ci gaba da karantawa ta yi ta yi, wani gurin ta yi murmushi, wani dariya, wani kuma page ɗin ta goge hawaye. Duk a nan bai ce mata komai ba sai kallon da yake binta da shi. Wani page ta zo ta tsaya tana rera kuka tsakaninta da Allah. Sai lokacin ya ɗauke littafin. Miƙa masa hannu ta yana tana nufin ya bata. Ya jawo ta jikinsa kawai. A hankali ta zama jikinta ta miƙe, miƙewa shi ma yana binta da wani irin kallo. Nan take tsoro ya kamo ta. Bata sani ba sai tsintar kanta ta yi a kan gadon. Kafin ta fuskanci me yake shirin faruwa, Suwaid ya haye kan gadon shi ma. Ya Suwaid, please don Allah ka daina. Kasa ƙarasawa ta yi ganin yadda yake tsare ta da idanu yana binta da wani shu'umin kallo. A hankali ta ji saukar fuskarta a a cikin ba ta ji saukar fuskar shi a kusa da nata. Kafin ta yi wani yunƙuri ya haɗe bakinsu waje ɗaya. Su duka gaba ɗaya sun fita daga hayyacinsu. Ganin hakan ne ya sa ya ce bari ya ƙarasa abin da yake shirin yi. Ya yi shirin sauke mata riga. Cikin sauri ne ta riƙe tana ba shi haƙuri. My flower, don Allah ki bar ni. No Yaya Suwaid, ba zan iya ba, don Allah ka yi haƙuri. Za ki iya flower, za ki iya, kawai ki nutsu a hankali. Kuka ta sa tana ƙoƙarin kwatar kanta amma ta kasa. Duk yadda Suwaid ya so ta bar shi ta ƙi, dole ya haƙura ya ci gaba da kissing ɗinta. Sai can ne ya ƙyale ta a hankali ya janyo ta jikinsa ya ƙanƙame. Sun fi minti 5 a haka suna mai da numfashi sannan ya ɗauke ta cak ya wuce toilet da ita. Duk yadda ta zo ƙwacewa haka ta kasa, sai da ya dire ta a ƙofar toilet ɗin ya mai da ƙofa ya rufe ya dire ta da sauri kuwa ta juya ganin shegen kallon da yake binta da shi. Bai bi ta kanta ba ya wuce ya haɗa musu warm water, haɗaɗɗun jajayen flowers masu ƙamshi ya zuba a ciki. Sannan ya zuba turarurrukan wanka masu daɗin ƙamshi da sabulai. Sannan ya dawo inda take. Kafin ya gama tuntuni har ta mayar da rigarta. Zuge zip ɗin ya shiga yi har zuwa inda ya tsaya. Ta ce Yaya Suwaid, don Allah ka bari zan yi da kaina. Ya ce to shi kenan. Ta ce amma ka kulle idonka. Murmushi ya juya mata baya a hankali ya ce na kulle. Juyowa ta yi a hankali ganin baya kallonta. Ta yi saurin tuɓewa ta shige ciki. Tana tattare kumfa a jiki don kar ya ganta. Juyowa ya yana kallonta cikin burgewa. Ya soma magana ya ce, Mai fulawa. A kunyace ba tare da ta yi magana ba ta juyo kawai tana kallon shi. Cikin kunya ne ta yi sauri ta yi ƙasa da kanta, shi kuma yana mata murmushin mugunta. Ƙara ta ƙwala cike da tsoro ta rintsa ido da ƙarfi da ta ji ya shigo ciki. Ba abin har Suwaid ya shiga ciki ba ta sani ba, sai jin da ta yi tsakanin ƙafafunta. Gashinta ya tattare ya mayar mata gefe ɗaya, yana wasa da su. Mai fulawa ya daɗa kiran sunanta, ta amsa don ba ta jin za ta iya buɗe baki. Wannan kunyar taki da kike ji tana burge ni. Lumshe ido ta yi ta yi saurin ture hannun shi. Ya ce saboda me ya saurin tambayar ta. Murguɗa masa baki ta yatsi wace ta ce, ka je ka samu lemon tsami mana ka manta, ce min kai ƙwaila ba abin da za ka yi da ni. Dariya ce ta ciyo shi duk yadda ya so ya cinye dariyar ƙasa ya yi sai da ta ƙwace mishi. Sai da ya yi mai isarsa sannan ya ɗago yana kallonta. Ganin yadda ta tsare shi da ido ne ya hura mata iska a idanun, hakan ya dawo da ita daga tunanin da ta faɗa. Hannunta ta kai kan fuskarsa a hankali ta ce, "Ya Suwaid, dama kana dariya?" Wata dariya ya ta yi ita kuwa sai kallonsa take yi don sosai ya yi mata kyau abin da bata taɓa gani ba ne. Sai da ya yi mai isarsa sannan ya ce, "My flower, wai haushi kike ji don na ce miki ƙwaila? Dariya kuma ai ni ma mutum ne. Don haka dole na yi dariya sosai na ji haushi har kuka kuma sai da na da ka gaya min haka. Kuma sannan na ga baka taɓa yin dariya ba ne shi ya sa na tambaya. Amma kuma kana kyau idan ka yi dariya, please ka dinga yi." Ta ƙarasa tana turo baki. Murmushi ya sake damƙe hannunta ya ce, Kina son ki san me yasa na ce miki ƙwaila wancan ranar da kuma dalilin da ya sa ba na miki dariya?" Eh, ta amsa. A lokacin da na gan ki rasa control ɗina na gaba ɗaya. Na tabbata na ci gaba da zama komai zai iya faruwa. Shi ya sa don kar na zauce ne na yi abin kunya. Na gaya miki haka. Dariya kuma tsoro nake ji kar ki raina ni shi ya sa ban taɓa bari kin ga na yi ba. Amma ki yi haƙuri. Gyaɗa masa kai kawai ta yi tana nufin ta fahimta. Sun daɗe har sai da ta ce masa sanyi take ji sannan ya ƙyale ta da fitinar da yake damunta suka yi wanka suka fito. Shiryawa suka yi sannan suka kama hanyar fita don gaba ɗaya yunwa suke ji. Suna zuwa ƙofa Suwaid ya ja ya tsaya binsa ta da kallo tana tambayar shi. Matso da fuskarsa ya yi kawai ya daidai nata ya ce mata ba komai. Kai tsaye babban falon da ya raɓa fat ɗinsa suka wuce. Sai da suka fito gaban Suwaid ya yi mugun faɗuwa don har ga Allah sai lokacin ya tuno da Zee. Zaune da Safuwa ya yi da sauri ya wuce fat ɗin Zee. Haushi ne ya mugun kama Safuwa don ta san gurin Zee za shi kuma ita ma kala abin da ya mata zai je ya yi mata ita ma. Wani azababben kishi ne ya ratsa ta kawai ta fashe da kuka. A hankali cike da kunya ya shiga falonta da ƙyar kamar wanda ƙwai ya fashewa a ciki ya ƙarasa bedroom ɗinta. Hango ta ya kwance flat a kan gado da alama kuka take, kayan jikinta da za su shaida ma ta yi wanka. Ya ilahi, ya faɗa a zuciyarsa. Ya zai da alhakin baiwar Allah da ya sani soyayyar Safuwa ta hana shi ya yi mata adalci. Kallon agogo ya bi saura kwata na wani mugun tausayinta ya kama shi a hankali ya ƙarasa ya zauna a gefenta. Ɗago ta kawai ya yi ya rungume. Duk yadda take kokawa ta ƙwace kanta ta kasa dole ta ƙanƙame shi tana wani irin kuka mai ban tausayi. Da ƙyar ya samu ya rarrashe ta ta shiru ya ɗago ta daga jikinsa. Cikin murya ta soma magana, saboda me za ka yi min haka? Dama haka auren son maso wani yake ko? Me yasa ka aure ni saboda kana jin tausayina ko? Na sani dama ba so na kake ba. Kukan da ya ci ƙarfinta ne ya hana mata ƙarasa maganganun da take. A hankali ya zauna a ƙasa ya tankwashe ƙafa ya riƙo 'yan yatsunta.
Kar ki faɗa min haka, wallahi ki yarda da ni, ina son ki. Girgiza kai ta soma yi tana nufin ba haka ba ne. Me yasa kike magana haka? Alama kina zargina ne ko? Nan ma girgiza masa kai ta yi. Kin tabbata? Ta ce eh. Hawaye na tsanantuwa a fuskarta. Ba a wurinta na kwana ba, na san kina tunanin haka ne, to wallahi ba haka ba ne, ban kwana tare da ita ba. Da asuba da na tashi ne sai na wuce na tada ta. Da na dawo na jiyo ki a toilet sai na wuce part ɗina, na yi alwala na wuce masallaci. Da na dawo na tuno na bar wayana a part ɗina sai na wuce na ɗauka. Amma bacci ya ɗauke ni. Ki yarda da ni don Allah ki yi haƙuri. Da sauri ta sauko daga kan gadon ta faɗa jikinsa. Cikin murya ta soma magana, ka yi haƙuri baby, ka yi haƙuri. Tabbas na ma baƙon fahimta, ka yafe min. Rungume ta yana shafa bayanta a hankali. Na gode sosai sweetheart, na gode da kika kuma yarda da ni. Nan ne suka zauna a gun rungume da juna suna hira sosai cikin soyayya. Kiran sallar la'asar da suka jiyo ne ya sa su suka yi murmushi suka tashi ba don sun gaji ba. Kwance da murmushi fal fuskokinsu ne ya riƙo hannunta suka fito babban falo. Kallo ɗaya Suwaid ya yi wa fulawansa ya san ta yi kuka sosai. Kallon inda take kallo ya yi ya ga hannun Zee. Ta ga hannun Zee da nashi a sarƙe da na juna. Wani irin kallo take bin shi da shi. A hankali cike da dabara ya raba hannun nasu. Ya yi mata magana ya ce, mai fulawa, mu je mu ci abinci, yunwa nake ji. Ganin yadda Zee ta shigo ne ya sa kan Safuwa ya ɗaure. Ta saki wani ƙasaitaccen murmushi ta ce, "Ok Amirul Ƙalbi." Amma zuciyarta kamar za ta tarwatse yadda tsananin kishi a hargitse take gaba ɗaya. Daurewa ta yi cike da ƙasaita ta yi wucewar ta dining ta zauna. Zee kuwa hawaye ne suka ciko mata saboda kishi. Suwaid ya saurin kaɗa mata kai, hakan ya sa ta haɗiye ɓacin ran nata gaba ɗaya. Ƙarasawa su ma suka yi, Suwaid ya ja plate guda ɗaya ya yi serving sai da ya sa spoon guda uku a ciki ya ce mu ci, ya faɗa yana bin su da kallo. Cikin nutsuwa Zee ta ja spoon ta fara ta yi bismillah ta soma cin abinci. Safuwa kuwa juya spoon ɗin ta yi ta yi har sai da Suwaid ya kula. Mai fulawa, me ya same ki ne? Ya faɗa. Shiru ta kawai ba ta shirya magana ba. Ganin haka kawai ya ɗebo a nasa spoon ɗin ya miƙa mata, nan take kuwa ta buɗe baki a shagwaɓe ta karɓa. Wani bala'in takaici ne ya kama Zee, amma ta yi ƙoƙarin kwantar da hankalinta kar Safuwa ta fahimta ta raina ta. Safuwa kuwa iskancinta ta yi ta zubawa har Zee ta kasa jura ta bar mata wajen ma gaba ɗaya. Tana shiga part ɗinta ita ma Safuwa ta miƙe da sauri tana kuka cike da azabar kishi ta wuce nata part ɗin. Nan ne fa shi ma ya dafa kai, dama haka auren mata biyu yake, ya faɗa. Gaba ɗaya gashin kansa ya shiga hargitsawa, ya rasa ma wa zai je ya fara rarrashi. Domin duk gaba ɗaya hankalinsa a tashe yake. To wa ma zai soma zuwa ya rarrasa? Ganin ba shi da mai amsa masa ne ya miƙe a hankali ya bi bayan Safuwa. Lokacin da ya je kuwa, da ƙyar ya samu ya rarrashe ta, ta ɗauko hijabinta ta sanya wai ita ya kai ta gida. Cike da farin ciki suka fito. Duk hakan a kan idon Zee ta faru, a hankali ta mayar da ƙofar da ta rufe, ta zame a nan tana kuka. Lokacin da suka je gida kowa ya yi farin ciki da samuwar lafiyar Safuwa. Nasiha sosai aka dinga yi masa akan adalci. Sai da ya yi sallah ya yi sallama da Safuwa zai dawo da daddare ya ɗauke ta. Gida ya koma kan hanyarsa ya tuna ranar ne birthday ɗin Zee. Wayansa ya ciro da sauri ya yi booking Ni'ima Hotel sannan ya wuce gida. Lokacin da ya dawo da ƙyar ya samu kan Zee. Wanka ta yi ta yi kwalliya mai kyau shi ma ya yi. Sosai suka yi kyau, suka yi sallar la'asar ne. Suka jera kamar wanda sun yi kyau sosai ko'ina kallonsu ake. Direct Ni'ima Hotel ɗin suka wuce don already an gama haɗa musu komai da komai.
To uwa, a nan za mu dakata, sai kuma gobe insha Allahu za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake ce muku bisalamu, kwana lafiya.